Dr. Habibullah babi na 20. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku daga Jaruma Nobel TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Bai sake magana ba har doctor ya shigo ya ɗan duba shi ya ce yanzu ya ɗan ci abinci sai ya sha magungunan da aka siyo. Yana faɗa ya maida kallon shi kan Habib ya ce, Dr. Habib, ka taki sa'a baka ji wani rauni sosai ba, amma don Allah a kiyaye gaba. Kana babban likita, ya kamata ka fi kowa kiyaye lafiyarka. Har doctor ya gama jawabin shi Habib bai ce komai ba, sannan ya fice daga room ɗin. Sai da ya ci abincin da Afnan ta aiko da shi sannan ya sha magani. Lokaci zuwa lokaci yana sata kallon Jidda wadda ta yi ƙasa da kanta. Habib, me ya faru? Me ke damun ka ne wanda baka so na sani har ka kai da kai sanadiyar ranka? Na lura 'yan kwanakin nan kana cikin damuwa da cuta, amma sam ka ƙi faɗa min me yasa baka so na sani. Momi ta faɗa tana riƙo tafin hannuwan shi. Murmushi ya yi mata ya ce, babu komai Momi, ni ma kaina na rasa abin da yake damuna, sai dai ina ji kamar akwai wani abu da nake so yake niyyar suɓuce min, wanda rasa shi kamar rasa rayuwata ne da farin ciki na. Da mamaki su duka suke kallon shi, har Jidda wacce take jin maganar tashi kamar almara ko mafarki. Cikin kwantar da murya Momi ta ce, Habib, duk duniya ku biyu kaɗai kuka rage min, ku ne farin ciki na, ku ne rayuwata, dukiya da arzikin da nake da shi ba su da wani amfani idan bana tare da ku. Ka faɗa ko menene idan har kuɗi da dukiya za su iya nemo shi. Momi, kar ki damu, addu'a kawai za ki yi min, Allah ya sa ya kasance a tare da ni, ya faɗa yana sake yin wani murmushin wanda ya ƙara masa kyau. Haka suka zauna har dare sannan aka sallame su. Duk wani motsi na Jidda akan idon Habib take yin shi. Yana jin wani irin soyayyarta wadda yanzu ya gama yadda ita kaɗai zuciyar shi ta kamu da ƙaunarta, tun bai san menene soyayyar ba. Sai yanzu ya gaskata maganar Sultan da cewar Jidda ce kaɗai soyayyar shi ta gaskiya. Jidda kuwa duk tunanin ya tsaya a kalaman Habib. Kenan da gaske Hibban yake, ya dace Habib yana son ta, ko dai duk mafarki take yi kalaman Habib a kanta. Kai tsaye ɓangaren shi Hibban ya kai shi, har ya fita ya ce, ka sa a kawo min kofi. Fuskar nan a haɗe. To yaya, ya faɗa yana ficewa cike da mamakin yayan nashi. Mai hali dai baya sauya halin shi sai dai ya rage wani abu, ya faɗa yana yin murmushi. Yana shiga falo ya ga Momi tana haɗa masa kofin. Dariya yayi ya ce, tab, yaya Habib fa ba lafiya. Yanzu hankalin Momi ya tashi. Yanzu hankalin Momi tashe yake har yaronta na farko ya warke. I na ji, dama haka ce ta dawo da kai fat ɗina kenan. A'a, ba wannan ba ne. Mara lafiya ɗinki ne ya ce a kawo masa kofi, sai gashi ma na ga har kin gama haɗa masa, ya ƙarasa yana ƙumshe dariyarsa. Tunda ka isar da saƙon sai ka bar min gida ai. Sai da ya gama tsokanar Momi sannan ya fice ya ce Abdul zai kwana a can, duk da ya san idan ya haɗu da Khalisat 'yar shi har gajiya suke da rashin ji. Bata wani daɗe ba ta gama cin abincin sannan ta shigo falon. A zaune ta same shi, yana ganin shigowarta ya miƙe tsaye ya ce, mu je ko? Da mamaki ta ce, ina za ka je kuma kai da baka da lafiya? Sai na ce miki ba zan iya direban a haka ba kuma. Shigowar Momi falon ne yasa suka yi shiru kamar munafukai. Ya dai na ganku a tsaye, ko kin fasa zuwa school ɗin ne? Ta faɗa tana kallon fuskar ta. Momi, wai a haka zai kai ni school? Kallon shi Momi ta yi ta ce, haba Habib, ka bari ta hau taxi, ka ga fuskarka da hannunka duk banga bandeji ne. Cikin takaici ya kalli Jidda sannan ya mayar da kanshi ga Momi, bai ce komai ba. Gaskiya ba zan bari ka fita haka ba, ka bari idan ka samu sauƙi sai ka koya mata motar a hankali ko kuma ka dinga kai ta.
Tana gama faɗan haka ta wuce ɗakinta. Momi na barin falon ya zauna cikin tsananin baƙin ciki don ba zai iya yi wa Momi musu ba, ko kallon inda take bai sake yi ba. Hakan ya tabbatar mata da fushi yayi. Ficewa kawai tayi don ta san ko ta tsaya ba shi haƙuri ba zai saurare ta ba. Da ƙyar ta samu ya haƙura don yanzu babu laifi suna nuna wa junansu kulawa, duk da har yanzu Momi bata san komai a kansu ba. Sai dai tana jin daɗin yadda yanzu suke shiri sosai. Ko fita zai yi suna fita tare, bai ƙara nuna mata wani abu ba. Ko ta zo part ɗinsa kawo masa kofi, amsa kawai yake ta fita ba tare da ya tsayar da ita ba. Shi yasa yanzu ta saki jiki da shi. Shi kuwa ya ƙyale ta ne kawai ya ga iya gudun ruwanta, haƙuri kawai yake yana saita kanshi. Cikin sati ɗaya Habib ya warke ya ci gaba da zuwa aikin shi. Jidda kuwa yanzu shirye-shiryen kammala karatu suke yi. Habib ya kashe mata kuɗi har sai da ta ce ya isa haka, amma ko sauraron ta bai yi ba. Ranar taron kuwa ya nuna bajinta sai yamma sosai, don gab da magariba ne lokacin sannan suka dawo gida. A nan su Hibban da Afnan suka wuni da yarinyar su Khalisat, yarinya mai kyau da wayo. Suna zaune duk suna cin abinci, Habib ne kawai baya wajen. Momi ce ta ce, "Hibban, ya kamata a nema wa su Abdul da Khalisat school yanzu." "To Momi, za a nema." Daga haka suka ci gaba da cin abincinsu. Duk sun tafi, Momi ce kaɗai da Jidda a falon, sai Habib da ke zaune can gefe yana danna wayarsa. "Ya kamata ki samu wanda zuciyarki ta aminta da shi ki kawo shi a yi magana. Zaman ki a haka ba shi da wani amfani, Jidda." Gabanta yayi mummunan faɗuwa, ta juyo ɓangaren da Habib ke zaune. Ta ga hankalin shi baya wajen su, da alama ko maganar tasu baya sauraro, idon shi na kan wayar shi. Ƙasa ta yi da murya ta ce, "Momi." Katse ta Momi ta yi ta ce, "Cikar mutuncinki yanzu shine aure. Kada tsoron Habib ya sa ki kasa fitar da wanda kike so, saboda haka na baki kwana 2 ki zo da magana mai ma'ana don na gaji da wannan shashancin naki." Kasa ko da ɗaga baki Jidda ta yi don bata san ta ya za ta faɗa wa Momi ba, don wata irin kunyar ta take ji, gashi yanzu ita ma tana buƙatar komawa ga mijinta. "Ina zaka je a daren nan?" Momi ta tambayi Habib da ke ƙoƙarin fita. Fuskar shi ba yabo ba fallasa ya ce, "Zan kwanta ne." "Ok, good night." Bai amsa ba ya sa kai ya fita. Sai kuma ya juyo ya kalli Jidda da ke zaune kamar an dasa ta. "Ki kawo min kofi ko lemon." Yana faɗa ya fice ranshi a matuƙar ɓace. Yana shiga part ɗinsa ya shiga bathroom ya yi wanka sannan ya fito. Duk da haka kallo ɗaya zaka masa kasan ranshi a ɓace yake sosai, sai faman huci yake yana ɗan hura hanci. Jin ana buga ƙofar ne ya san ita ce yayi banza da ita. Gajiya ta yi da bugun ta turo ɗakin ta shiga, yana zaune da wasu files a gabansa, har ta matso kusa da shi ta ajiye masa cup ɗin, bai ɗago ya kalle ta ba. "Yaya Habib, ga lemon tea ɗin." Sai sannan ya ɗago kai ya kalle ta. Kallo ɗaya ta yi masa ta gano ɓacin ransa. A ɗan tsorace ta ce, "Yaya Habib, waye ya ɓata maka rai?" Tsaki yayi sannan ta ga ya miƙe zai bar ɗakin. Da sauri ta riƙo hannuwan shi tana ɗan girgiza kai. "Please ka faɗa min me ya faru." Ƙara ƙuluwa da takaici yayi ya fisge hannun shi ya bar ɗakin. Falo ta bi shi ta zauna kusa da shi ta fara hawaye. Jin saukar hawayen nata ne ya sa shi saurin kallon ta yayi, zuciyar shi ta karye, ya kamo hannunta cikin nashi ya fara yi mata magana kamar raɗa. "Jidda, ba za ki gane irin yanayin da halin da nake ciki ba. Shekaruna sun kai na yadda dole zan damu. Na yi haƙuri, na yi kawaicin, amma duk baki fahimta ba. To ya kike so na yi? Ina buƙatar ki a kusa da ni, ta yaya raina ba zai ɓaci ba? Kin kasa faɗa wa Momi gaskiya bayan kin san ni ba za ta yarda da tawa maganar ba." Ya ƙarasa yana fitar da huci daga bakinsa. Sai yanzu ita ma ta ɗago kanta ta ce, "Amma ka san dole na ji kunyar Momi akan wannan maganar. Ta yaya zan iya tararta da wannan maganar?" "Shikenan, yanzu kwana biyun me zaki faɗa mata?" Ya tambaye ta yana kafe ta da kyawawan idanuwan shi. "Zan sanar da ita komai zuwa kwana 2." Murmushi ya ɗan yi sannan ya ce, "Idan ba haka ba fa?" Ya faɗa yana kashe mata ido. Ƙasa ta yi da kanta cikin kunya bata ce komai ba. "Wato dai wannan kunyar taki na fahimta ita ce babbar matsalar ta da ke. Zan san abin yi a kanta very soon." Dariya kawai ta yi ta tashi za ta tafi, ya riƙo hannunta ya ce, "Na yi zaton a nan za ki kwana ai."
Zaro idanuwan ta ta yi ta ce, "Wa ni? Tab, da safe na cewa Momi me?" Maƙala kafaɗa ya ce, "Sai kawai ki ce wajen mijinki kika kwana, ina ga daga nan za ta fahimci sauran zancen." Sosai ya ba Jidda dariya, kamar kar su rabu haka ta ji, don sai yanzu ta ƙara tuna maganar Hibban da ya ce duk zafin zuciyar shi yana da sauƙin kai da daɗin zama. Gashi cikin lokaci sun yi sabo har tana fahimtar shi akan komai. Cikin kwana 2n da Momi ta ba Jidda, saura kwana ɗaya duk a hankalin Jidda a tashe yake, don bata san amsar da za ta ba wa Momi ba. Da safe Habib ya shirya zuwa wajen aiki don sai faman kiran shi ake. Yana riƙe da jacket ɗin shi ya tashi daga kan dining table ɗin, sannan ya ɗauki wayar shi da ke ta faman ƙara ana kiransa a ofis. Sallama ya yi wa Momi sannan ya ce Jidda ta biyo shi da jakar shi. Kallon Momi ta yi wacce ke cin abincinta, bata kalli ko inda suke ba. A cikin mota ta same shi, yana ganin ƙarasowar ta ya fito riƙe da key ɗin shi. "Kar kunya ta hana ki faɗar gaskiya." Yana faɗin haka ya amshi jakar shi ya shige mota ya bar gidan. Tafiyar Habib ya sa ta koma ciki duk jikinta a saɓule. Momi na lura da ita, sai dai ko ta kanta bata bi ba, harkokinta kawai take yi. Yana zaune a kan kujerar shi a ofis, idanuwan shi a lumshe, yana ɗan cije lips ɗin shi. Da ƙyar ya iya kiran Aminu, mintuna 2 ya shigo, ko zama bai yi ba Habib ya faɗa masa wani magani, ya ce ya nemo masa shi yanzu, sannan kar a bari wani ya shigo min nan. Dan tsayawa Aminu yayi kamar zai yi magana, sai kuma ya fice yana girgiza kanshi cike da tausayin mai gidan nashi. A hankali yake fitar da numfashi don ya fara galabaita. Shigowar Aminu ne ya sa shi ɗago jajayen idanuwan shi, sai da ya sha sannan ya ɗan kwantar da kanshi yana maida numfashi a hankali. "Doctor, I'm sorry, wannan maganin yana da matsala yawan shan shi, kuma 'yan kwanakin nan kullum sai ka sha, ina ga kamar hakan zai iya haifar maka da matsalar aure shine." Wani kallo ya watsa ma Aminu da jajayen idanuwan shi sannan ya ce, "Get out of my office." Da sauri Aminu ya bashi haƙuri ya fice cike da mamakin wannan hali irin na mai gidan nashi da shegiyar kafiya. To masu sauraro, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.